Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da warhaka, ni ne naku Umar S. Calypso da kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. Yau ɗin ma za mu yi karatu akan abu uku zuwa biyar da ke dangane da hannun client ɗina, wanda in kun lura wannan na ɗaya daga cikin mutanen da ba su da yawan zane a hannu. So dama kowa na da yanayin hannun shi, sai dai mu da muke karanta zanen hannu muka iya gane labari da ke tattare da rayuwar mutum dangane da hannu. Za ku iya samu na 07016333007, wannan ita ce lambar da za ka same ni kai tsaye in Allah ya yarda. To mu shiga karatun namu kai tsaye. Wannan abin da za mu yi karatu a nan, duba a nan, shi ne za mu dawo nan family ring ɗinsa. Wannan guri muke kira da family ring, in kun lura shi ma ya rarrabe. Idan kai ma kana da irin nashi sak, wannan alama ne da ke nuna cewa za ka yi nesa da gida, za ka tafi wani gurbi ko wani yanki rayuwa, kuma hakan na daɗin nuna cewa kasance mutum da zai zamto cewa yana iya ɗaukan ɗawainiya sosai. So a wasu littattafan sun ce za ka yi nesa da gida ne, wasu littattafan sun ce za ka yi fama da ɗawainiya. To in fact shi yasa nake faɗan duka guda biyun. Bambancin ka san karatun ta layi daban-daban kenan. So in muka dawo kuma nan fi alaman muna kiran shi da phoenix eye. Shi phoenix eye na buɗewan ido ne da yake tsakanin babban yatsanka. Idan kana da shi a babban yatsa, so wannan yana nuna cewa kasance mutum da is very clever, mutum mai shegen wayo ko mutum mai tafiyar da rayuwar shi bisa wayo. Kun gane? So in fact dama na faɗa, wannan shi ba wai karatu ba ne wanda karantarwa ba ne, a'a, wannan shi karatu ne wanda yake magana kuma akan abu uku zuwa biyar na dangane da hannun mutum da na taɓa karantawa hannu. Saboda kai in kana da irin shi ban taɓa karanta maka ba ka iya gane cewa hakan yake. So sai kuma alama M line, wanda mun kalla da kyau shi ma wannan M ce ta fito a hannun shi, sakamakon yana da lifeline ɗin shi, sai ga brain line ɗin shi, yana da heart line, bayan heart line ɗin shi kuma sai fate line. So amma a tsakiyar nan wannan za mu kalle shi a matsayin triangle wanda muna kiran shi da money triangle, ma'ana triangle da ke ɗauke da maganar dukiya ko in ce da ke ɗauke da maganar arziki. So sai kuma ita M line a karan kanta tana magana kan ababe da yawa: mutum mai tattali, mutum mai arziki, mutum mai hikima da nazari da hangen nesa da sauransu dai. Ita M line ba yau muka saba karatu a kanta ba, ba kuma ni ba, da yawan mutane sun yi karatu a kai. So mun kalli daman shi, so sai mu dawo kan hagun shi, sai mu duba da hagu. Ita kuma za mu kalli duniyoyi da suka taso, saboda yawan lokaci in na ce duniya na tasowa a hannu, mutane ba wani ganewa suke me hakan yake nufi ba. In aka ce duniya na tasowa, shi ne wani guri da ya ɗan fi wani guri tasowa idan ka haɗe hannunka. To kamar yadda wannan yake, shi nan gurin ya taso. Wannan guri muna kallon ta a matsayin duniyar Saturn, wanda haka na nuna cewa zai yi fama da yawan damuwoyi ko yawan matsaloli haka, ko jin ba daɗi sakamakon wasu lamurka dai haka, zai fama da wannan a dangane da shi ko in ce a tattare da shi. Sai wannan shi ma duniya ce da ta taso, wanda ita kuma wannan tasowan gurin nan ta nuna cewa zai kasance mutumin da zai ɗan kasance like sai a hankali dai a babi na lamari na yanayin tafiyar da rayuwa. Amma tasowan gurin ya nuna cewa prominent. Ita Saturn in ta taso dama ita ma ta kasance prominent, but amma me duk abin da zai samu zai fuskanci ƙalubale a kan shi. Amma Mercury ta taso, ta nuna cewa zai kasance mutumin da zai samu nasara, amma a me zai samu nasara? Irin nau'ikan abubuwan da ke da alaƙa da samu ta fagen irin kayan wuta, electronics, kun gane? Kayayyakin da ke da alaƙa da kayan wuta shine wannan abin da yake representing ko kuma abin da yake nuni. In muka dawo muka kalli nan, ita ma ta zama prominent. So take nuni inda nan ta taso muna kiran wajen da Venus, ita ma in kun lura da kyau ta taso. Ma'ana nan haka da nan gurin su ba su yi wani tasowa ba, nan ma bata taso ba. So wayannan dama duniya ce, nan duniya, nan ma duniya ne mai zaman kanta nan gurin, nan kuma duniya ne mai zaman kanta. So a karatun ne in kai karatun zaka fahimci me muke nufi, amma kai yanzu da ba karatun kai ba, mai saurare na da kallo na, wasu suna kalla da niyyar su iya su sani, wasu suna kalla ne da niyyar sanin nasu. Shi yasa the more ka kalli bidiyo na, dole sai ka kalli hannunka ko ka yarda da karatun ko baka yarda da karatun ba. Idan ka kalli hannunka baka yarda da karatun ba, ka ce ƙarya muke. Ko kuma ka kalli hannunka ka ga abin da ake karatu a kai ya bayyana, sai ka ce gaskiya muke. So wannan ita ce namba na mai da na rubuta a nan sama. So in kana buƙata maka karatun naka hannun, ka bincika maka naka hannun. To in fact nan gurin da ya taso, gurin nan yana kiran shi da Venus. Ita kuma tasowar ta tana nuna cewa kasance mutum mai tausayi, sympathy, bayan tausayi ya kasance mutum mai sha'awa, kun gane? Irin mutum, kun gane, mai son jima'i dai haka. So bayan haka Za ta kasance mutumin da still yana son zama kusa da iyali, mutumin da bai son yawo ko yawace yawace, tana magana kan wannan. So bayan haka kuma tana magana akan mutumin da zai zamto cewa yana da son family duka, so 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 ne in fact take representing. Still kuma tausayi tsakanin iyaye, ko in ce tausayi tsakanin uwa da ɗa, to abin da take ita ma representing kenan, ko in ce take nuni kenan. Shi wannan bidiyon ba wani tsayi za mu dinga yin sa sosai ba, za mu dinga yin shi in fact da kaɗan kaɗan ne, saboda dama me ba wai full ɗin karatun hannun mutum zan maku ba, zan kawai ɗauko karatu bayani ne kawai ɗan yi shi in brief a fahimci me ake nufi, kuma a gane cewa in muka ce abu kaza na bayyana a hannu ko na fita a hannu, a san da gaske muke kuma hakan na yi. Sai dai wanda bai san karatun ba ne zai ga kamar kawai faɗa ake ko kuma kawai ƙarya ne. So na gode, assalamu alaikum, ni ne naku Umar S. Calypso.